Sanderuwa TV, labaran duniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗan takaitaccen rahoto dangane da abubuwan da suke faruwa a yankin tekun Hormuz da ke tsakanin Amurka da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Ana da masaniya cewa wannan jirgi na USS Abraham Lincoln Carrier ya isa wata gaɓa muhimmiya wacce kamar ya iya tsallakawa ba taka ta Iran, ko a ce iyaka ta Iran, gurin da ba a da buƙatar wato wani jirgi ya shigo. Duk wanda ya tako wannan gurin, to kamar ya shigo wata iyaka ce da ya kamata a yi masa kashedi na cewa ya matsa daga wannan iyakar. To ya wannan jirgi ya iso irin wannan, ya tsallako daga tekun Oman, ya tsallako kuma ya shigo irin wannan guri, wurin da Iran ba za ta iya mai da martani ba, ta iya kyalewa ba. Kuma kai tsaye, a maimakon ta mai da martani ta waya ko ta mai da martani ta hanyar communication cewa ya juya, sai kawai ta mai da martani ta hanyar wato yin amfani da technology mai ƙarfi gurin ɗauke wutar jirgin da kuma lalata wato tsarin GPS da shi jirgin yake amfani da shi, wanda shi ne kusan idanu ko kuma steering da shi jiragen suke amfani da shi don ya zama ya taimaka musu wurin tasarifin ina ya kamata su yi, kamar navigator ne wanda yake taimaka musu wurin sanin gabas, yamma, kudu, arewa. A irin wannan yanayin jirgi yakan iya yin yamma, a tunaninsa kuma kudu yake yi, saboda babu wato kamar compass da zai kalla yana tafiya a kansa. To an riga an yi hacking wannan, ya zama baya aiki. Sannan sai radar ɗin ita ma ta bata aiki, radar bata aiki kwata-kwata. Wato radar ita ce abin da take iya hango maka nesa ta kuma sansano maka makami da yake shigo ma ko zai taho, da kuma duba lafiyar sararin samaniya da inda abubuwa suke tafiya. Za ku gan shi wani abu ɗan saman jirgi yana juyawa. To wannan ita ma ta daina aiki, radar ta daina aiki. Saboda haka shi ma jirgin ya zama makaho, baya gani. Shi a karan kanshi ba zai iya matsawa ya gaba ya tafi wani guri ba. In ma ya tafi wani guri, zai iya zuwa wrong position, ma'ana wurin da bai dace ya tafi ba. Sannan kuma a matsayinsa na mai kai hari da kuma ba da bayanan sirri, to shi ma a karan kanshi ya zama makaho, baya iya ganin me zai iya taho masa. A irin wannan yanayin, bayan tahowarsa tun daga wancan teku ta Oman, ana ta dama iya ɗauke da rakiya ne na wato irin MQ-4 haka, jirage, irin jiragen nan marasa matuƙa, suna ta tazaryar bayanai tsakaninsu, suna ta bada bayanai. To ita ma Iran ta tashi nata inda suke ta rakiya, wannan ya tafi nan, wannan ya tafi nan, ana tafiya dai, kowa yana kallon kowa, ido na kallon ido, fuska na kallon fuska. To daidai wannan lokacin Iran sai ta yi hacking din na, ko in ce ta yi jamming system din na wato jirgin ƙasan babban kenan, wanda yake ɗauke da dubunnan sojoji ke ɗauka, don da jirgi ne gari guda da kuma jirage a samansa, kamar wata air force ce mai girma a samansa, da kuma jiragen da suke kewaye da shi domin su zama cewa suna ta bashi bayanai. To ta dakatar da wannan a matsayin ɗaukar mataki na kai tsaye da ta yi akan waɗannan jirage da kuma jawo Amurka kunne da tunanin cewa za a kai hari da makami. To kuma yasa ga wani hari ne na daban, wani irin hari ne ma kamar an dakatar da kimiyyar da take cikin, da take gudanarwa, da take cikin jirgin. So bayan irin wannan hare-hare, sai kuma sanarwa ta fito daga wasu daga cikin manyan jagorori a ƙasar, wato Fuad Izadi, ya fara ba da bayanin cewa lallai Iran tana da hurumin kare wato muradanta da kuma kare kanta akan kowane irin abu da take tunanin cewa zai iya zama mata matsala. Sannan kuma wato idan har hari bai zo ta wannan gurin ba, saboda sun riga sun wato kamar sun gimtse jirgin, to yana iya tasowa daga wata ƙasashe waɗanda suke da kewaye da Iran ɗin, inda suke cewa duk wata ƙasa da ya zama cewa an yi amfani da sararin samaniyarta ko an yi amfani da wato sansanin Amurka da yake ƙasarta an kai wa Iran hari, ko kuma an hari infrastructure na Iran, an harici wato an hari wato gine-gine na wato raya ƙasa na wato Iran, To zai kasance Iran za ta mai da martani akan ƙasar. Ma'ana, idan ya kasance misali, bari mu ba da misali, a ce Jordan ta ba da, wato ta ba da izini ya zama cewa sansanin Amurka da ke Jordan an yi amfani da shi an kai wa wato infrastructure na Iran hari, wato wasu manya-manyan gine-gine da kuma kayayyakin more rayuwa na Iran hari, an kai musu hari. To Iran za ta kai wa ita Jordan hari, ita ma ta fuskanci ina ne Jordan take da infrastructure irin wannan wanda aka haran mata. Misali, a haran mata matatun mai, to su ma sai su je su hari matatun mai na Jordan idan da an yi amfani da faɗin ƙasa da kuma wato sansanin sojan Amurka da ke Jordan. Haka idan misali Syria ce ta yi misali, ko a ce Saudiya ce ta yi, ko a ce Dubai ce ta yi, ko a ce Qatar ce ta yi, to sai su je su ma su daki Qatar kai tsaye. In kuka duba sosai, wato da ce da ita Iran cewa take yi idan an kai mata hari za ta kai wa wato sansanin sojan Amurka da aka kai wannan harin, za ta kai musu hari a nan wurin. To yanzu saboda yanayi na munafunci da duniya take ciki, sai zama cewa a madadin su mayar da ita kamar wato su ta kashe mata mutane, suna kashe mata dukiya da sunan kai da sunan yaƙin Amerika da wani abu, to ita ma ta mai da martani irin wannan. Idan ya zama cewa an je an daki refinery ta, wato an yi amfani da, musamman a ce an yi amfani da Alharir, kamar yadda jiya ita Iran din ta nuna Alharir wani air base ne na sojan Amurka da ke ƙasar Saudi Arabia. Jiya ta nuna kuma ta faɗi wani irin bayanai ne ake hasashe za ta yi amfani da shi a nan. To sai zama cewa an yi amfani da wannan airbase ɗin na Amurka da ke Saudi Arabia an kai wa Iran hari. Misali, a ce an kai wa refinery ɗin ta hari, to kun ga kenan a nan Iran za ta kai wa Aramco hari ne kai tsaye. Haka idan Dubai ce, haka in Qatar ce, haka in kowace ƙasa ce ta bayar da aka yi amfani da sararin samaniya ta, aka yi amfani da kuma wato air force air base ɗinta ko kuma naval base ɗinta, aka yi amfani da shi aka kai mata hari, to ita ma in dai an kai wa sojan ta hari, soja za ta kai wa hari. Amma an kai wa infrastructure, ma'ana gine-ginen ta ko wasu guraren ta aka kai wa hari, to ita ma ta kai gine-ginen wannan ƙasar da aka yi amfani da sansanin sojojin Amurka da ke wannan ƙasar za ta kai wa hari. To kun ga yanzu wani munafunci zai ƙara ƙullawa. Yanzu Larabawa yadda suke son duniya ba son mutuwa, su ji cewa ga abin da zai faru, to an ƙara samun wata sabuwar matsaya. Iran kullum ƙara buɗe hanya take, kuma kallon kullum ƙara fito da, wato tana fito da wata irin hanyoyi da duniya za ta gane haƙiƙanin munafuncin munafukai. Yanzu duk wancan maganganu kwanaki da ake yi cewa sun hana a kai hari, ba za su yadda a kai hari ba, ƙarya ake masa, ba za a kai hari ba. Can kuma ana ta wannan ihwace ihwacen, sai ga sojojin Isra'ila, sai ga sojojin Masar an gansu da Isra'ila da Amurka a Tel Aviv ana tattaunawa. Can kuma sai ga shi an ga wato Alharir Air Base ana cika shi da makamai. Can kuma sai gashi an ga na Dubai ana cika shi da makamai. Can kuma sai gashi an ga na Jordan. Can sai gashi na Qatar ma na safarar makamai. Kun ga duk zance suke yi na ƙarya ne. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, ƙarya suke yi. To wannan motsin da za a yi yanzu shine zai sa kuma kowa ya ƙara fitowa. Wato a hankali in kuka lura, 'yan uwa, dukan juji ake domin a ji kukan gwazarma. Dukan juji Iran take don ta ji kukan gwazarma, kuma gwazarma dole sai ta kuma tana yi mana ji yanzu. Alhamdulillah, mun fara jin kukan nata. Yanzu ku jira ku ji dan wannan motsin da aka yi, wani abu zai ƙara faruwa. Menene? Zubin siyasa da kawai tare da zuba wato.